Ni ɗalibin Sultan Bello ne ko? Kuma na ce muku ni mazhaba ta Malikiya ce. Na faɗa ko ban faɗa ba? In na ce zan yi addini da Malikiya, zan shiga wuta? Zan shiga wuta? Me zai kai ni wuta? Eh, ba ka da wannan abin nan din. In na ce zan yi addini da Malikiya, za ka ce min Allah ba zai karɓa addini na ba? In na ce zan yi addini da Malikiya, za ka ce min ba na son manzon Allah ne? In na ce zan yi addini da Malikiya, za ka ce min ba na son sahabban manzon Allah ne ko hadisan manzon Allah? To amma sai a karkatar da ku cikin bayanai, ce ai ba sa son hadisai. Shi ma malamin nasu ya ce hadisan bola. Kuma su suka fara cewa hadisan bola ba. Ah, to ka ce akwai da'ifi, akwai sahihi. Me da'ifi?
Bola.
Me da'ifi? Na bola. Kuma cikin Bukharin ma ko kun ce akwai na bola, don babban malamin ku Albani ya ce akwai na bola, don ya ce akwai hadisin da ba ingantacce ba ne a cikin Bukhari. Shi ya fara faɗa. Amma ba su cewa Albani ya ce akwai hadisan bola a Bukhari, sai ce malam Dr. Gumi ya ce. Alhali Albani ma faɗa cewa a cikin Bukhari akwai hadisan da ba su inganta ba, akwai wanda ba ingantattu Bukhari ya kawo ya sa. Yanzu Allah an faɗi maka, ai yanzu ya riga ya canza, ba irin karantar mahaifin shi yake kai ba. Ai sai ka ce to wannan mutumin fa gaskiya haka ne. Kaga an canza ka daga asalin me, amma ka saurare shi ka ji me yake karantarwa mana. Sai ana ku daina sauraron shi, wannan ku daina ma zuwa wurin shi. Da aka kai aka kawo, sai na ji wani babban malami, babban malamin su a Kaduna, sai yana cewa in za ku yi Malikiya, ku yi Malikiya, amma kar ku irin ta unguwan sarki. A ashe ka yadda mai Malikiya kenan. Kun gane magana? Yanzu ka to yanzu kenan yana cewa she dama jira so kake sai mun jira ka ba mu dama mai Malikiya, ka mai Malikiya. Domin ai farko ka ce ƙarya ne ka ai Malikiyan. Yanzu ka yarda cewa an za a yi Malikiya a yin, amma ba ka a irin na unguwan sarki, ka a irin na Sultan Bello. Ashe dama jira kana so mu jira ne sai da ka ce mu je mu yi, ka mu je mu yi, kai ma ka zama wani ƙaramin Allah Allah. To ƙaryarka. Mu yanzu mun ce mun gano wacce tafiyar da muka yi ta rena magabata da ƙirƙiran abin nan fassaran hadisai wanda ba su cancanci fassarar ba, a zauna a kansu a tare da mutane. Mun ce mun dawo da kanshi, yanzu mun yadda da karantarwar salafus salihin na farko ne.
Allah.